Salamu alaikum. Salamu alaikum. Fati, Fati. Salamu alaikum. Momi. Momi. Fati. Fati, bacci ake yi kenan.
Me haka?
Ina yi?
Ka ga sanin lulluɓa ta fa a hannunka.
Wallahi umma, na ga ya dan buɗe ki ne, shine nake ƙoƙarin na gyara miki.
Ka gyara? Kake ambatan Fati har da diddike haka? Ka ga sani na a hannunka. Yanzu duk tudun nan na ni zaka kalla ka kira ni da Fati?
A wai da man dai na zo ne dai za mu dan tattauna da Fati, ina ta sallama tun da kawai zo ki gidan.
Ikon Allah.
To shine dan wai taɓa mayafin ki.
Assalamu alaikum.
Dan da zuwa Fati.
Na rasa me zan ce ai. Me ya faru? Baki ga kyallen zani na a hannunsa ba? Bacci nake ya zo yana tashi na wai tashi Fati. Tashi Fati, wai har ni har tudun nan nawa. Ka dubi zubinta, ka dubi tuduna, ka kira ni da Fati.
Ale baba, babar ta ce Fati, yanzu abin ya tashi daga kaina ma ya koma kan babata.
Yanzu umma, dan Allah ki.
Kai kuma wane yare ne?
Wallahi yaran mu ɗaya umma.
Yar a'a ina.
Wallahi umma.
A'a ina ba dai na saba Hausa Fulani ba.
Ba ma guji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kaikaya ni? Yau barikin kuma ta zo maka da lama'a. Kaina kuma ina cikin gida da hijabi, waje in zan fita da hijabi. Duk da haka ban nemi tsari da laya ba, sai da ka ketan hurumi ka keta hijabi. Baligi kamar ka ka keto min cikin gida ka zo ka taɓa ni.
Umma, ba komai tsakanin ai ke mama.
Ya zo ƙarshe.
Eh.
Tashin ki dai da man ne ƙoƙarin yi.
To yanzu za ka fita ko sai na haɗa maka na barin gari? Fati, haka ce tsakaninku da shi?
A'a. Umma. Ba haka bace.
To ba ni sanin. Ko za ka gida da shi ne? Ka riƙa shinshina.
Fati, ina waje.
Ba zan zo ba.
Kana waje? Ke lalle ɗan tumbe. Sannu tumbe.